Yawwa, kin gane? Wannan shine na farko wanda nake gaya masa yake ya zo da haka.
Eh, na gan shi.
To bari akwai na biyunsa. Wannan shine na biyu. Kin ga na biyun, amma kin ga ai ya bambanta da wancan ko?
Eh, haka ne, ya bambanta da wancan.
Kin fahimta ai?
Na fahimta.
To akwai na ukun sa shi kuma, bari ki gansa yadda yake zuwa.
Yawa, uwa masu gida.
Na'am ma.
To, in ga wannan. Kuɗin cefane ne. Yawwa, a sai duk abin da ake da buƙata ke mana girki kafin in je in dawo. Kin ji ko? Yawwa.
Kuma fita zaki yi?
Eh, ka san ana shirye-shiryen bikin gidan Hajiya Indo? Yau ne ma kamu. Ina na ga zama.
Gaskiya.
Eh, yanzu tafiya zan shi ne nake ban mata salahu. Ta kula da gida, ta mana girki, ta duk abin da ya kamata.
Gaskiya.
Yawwa, kin ji dai na gaya miki. Ka ƙara kuma ɗan gaggaya mata abin da ya kamata. Sai na dawo.
Kuma sai kin dawo.
Wani irin hauka ne yake damun ki da rashin hankali da zaki tashi ki shigo mun office ba nokin ba kome? Me yake damun ki ne? To ina so ki sani wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce.
Hankali bani da shi zaka iya kirana da mahaukaciya. Ofis ɗin mijin nawa har sai an bani izini zan shigo? To ina so ka sani, na zo ne in ga irin baɗalin da kake aikatawa ofis ɗin naka. Kuma gashi na gani da kake maganan tarbiyya, kai kana da tarbiyya ne da kake keɓancewa da wannan 'yar iskar? Sannan kuma tarbiyyar musulunci ne ta koyar da kai ka ɗauki ƙatuwar banza aiki ta dinga nanike maka ga ka ga ƙugunta da sunan aiki?
To kin san wace ce ita?
Ban sani ba. Sanar da ni wace ce ita.
Sakatariya ta ce.
Ƙarya kake, karuwarka dai.
Shut up! Ta mun a office.
Babu inda zan je, ina cikin ofis ɗin nan sai dai ita ta fita a cikin ofis ɗin nan.
Babu inda za ta je, domin wannan office ɗina ne ba naki ba. Kuma ina so ki sani office ɗina ba hurumin ki ba ne ba. Matsayin ki matata, matsayinta ma'aikaciyata. Kin gane ai ko?
Dan Allah anti ki ya haƙuri wallahi.
Kar ki sake kira na da anti. Matsiyaciya 'yar iska munafuka.
Zainabu. Zainabu, na sani cewa ba abin mamaki ba ne ki yi mamakin abubuwan da su zo a bakina.
Ina jin ka yaya.
Gaskiya ba zan miki ƙarya ba Zainabu. Na daɗe ina son ki. Kuma har a cikin zuciyata ba ma soyayya kaɗai ba Zainabu. Auren ki nake so ne.
Na shiga uku.
Yanzu akan me? Akan wani dalili zaki zo ki dinga jifanta da munanan kalamai irin wayannan?
Na faɗa mata ka yi duk abin da za ka yi. Ita har tana da mutuncin da za a ci. ‘Yar iska munafuka kawa.
Ke wato ke har yanzu abin da nake gaya miki ba ki ji ko? Har yanzu baki san darajar dan adam ba ko? Bakin kishi ya gama gigita kin zo kina mutane hauka a office.
Dan Allah anti ki ya haƙuri. Wallahi ba na so na rasa wannan aikin domin da wannan aikin muka dogara ni da mahaifiyata. Dan Allah ki ya haƙuri. Idan na rasa aikin nan wallahi ban san inda zan sa kaina ba.
Ki mutu, ki mutu, na ce ki mutu, munafuka.
Get out of my office. Get out, I said.
Zainab, ina so igiyar aurenki ya zame min makamin da zan iya kare ki. Saboda irin musgunawan da mahaifiyata da kanwata suke miki. Ina so ki bani dama da zan baki cikakken gata wanda zai zama miki farin ciki a rayuwarki.
Dan Allah yaya, kar ka ɗauki abin da kake ji a kaina a matsayin so. Ba so ba ne ba, tausayi ne.
Ina ƙara tabbatar miki da cewa ina son ki. Ba zan so in tilasta ki In ce miki lallai sai kin so ni ko kuma kin aure ni. Da haka idan ba kiya so na, ki faɗa min, kar ki takura kanki.
Yaya, ko na haukace bana cikin hayyacina, bakina ba zai iya faɗa maka cewa bana son ka ba.
Kada ki furta min kalmomin da ba daga cikin zuciyarki suke fitowa ba. Kar ki rusa farin cikinki don farin ciki na saboda kawai ci a gare ni Zainab. Ko ban aure ki ba, duk da na faɗa miki cewa ina son ki, ba zan taɓa yin nadama ba. Don haka ina ƙara jaddada miki cewa ina son ki. Idan na rasa ki, ba zan taɓa samun jin daɗin rayuwata ta farin ciki ba har ƙarshen duniya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.